Akwai yarinyar da uwarta ta kama ta wajen ƙarfe 3n dare tana cikin bargo, tana ta dariya da waya, tana hira da saurayi. Haka ne mutumina? A wani ɗan yaro ya ce haka ne malam. Ina jin yayarsa haka take yi. Ai, ka san nan wajen wa'azi ne, wajen faɗan gaskiya ne ai. Bayi da kyau. Ba sa taimakon iyayensu galibinsu. Abun mamaki rayuwa, baki taimaki uwarki ba, baki agaza wa mahaifiyarki ba, wani zai zo ya aure ki ai. Ki je ki ta mai bauta, ki kawo masa da safe ya daka miki tsawa, na rana ma ki kawo ya yi zage-zage, da daddare ya shigo da ashar da buge kwano, kuma ki zo ki tsuguna ki ba shi haƙuri. Ke ku da lokacin da kuka rayu da uwarki ko gaishe ta ba ki yi. Wallahi malam, 'yan matan yanzu wallahi kaɗan ne a cikinsu za su je su ce mama ina kwana da safe. Gaisuwa su buɗe baki su gaida uwarsu, ubansu kan dama Allah ya ji kansa. Wani ya ce ai ni tsakanina da yarinya ta yata sai dai in ta shiga matsala kuɗi in take nema kawai, amma ni ta zo ta gaishe ni. To malam ka tsaya ka duba mana yaran 'yan mata yanzu me za ta maka? Yarka budurwa ba abin da za ta maka illa ka kashe mata kuɗi na kujeru da gadaje, wani ƙato ya zo ya neme ta kawai ka miƙa masa ya tafi. Abin da ke faruwa kenan. Ita ba wanki za ta maka ba, ita ba guga za ta maka ba, ita ba mota za ta wanke maka ba. Gwanda ma ɗa namiji ɗan banza ka iya ɗaukar sa ka kai shi ka ɗora shi a kunya ka ce taimake ka. Amma ya mace ba za ka gama shirya ta ne ka turka ta, ta ci ta ƙoshi ta yi ɓulɓul ta yi haske abin sha'awa, kana ji kana gani ka miƙa wa wani ya karɓa kuma ya kwana ya juya. In ka ci sa ya ci ya gode, in baka ci ba ya ce kai rabu da shi mu tafi ke. Ya je idan ta masa laifi ya zage ta, ya zage uwarta, ya haɗa har da kai uban ma ya zaga. Duk yadda bata bi uwarta ba to ta bi uwar wani. Duk yadda bata taimaki iyayenta ba ta je ta taimaki iyayen wani. Ai ba yanda za mu yi haka, Allah ya riga ya kaddara. Amma kowa ya gyara gidan shi, kowa ya tsaya ya ga abin da ya kamata. Ai wani mutum ya burge ni ya ce ina aini aiki nake sa su sosai malam, har yaran yan mata raba musu aiki ne. Ke za ki wankin mota yau, yarinya budurwa ta ɗauko bokiti tana wanke mota, daidai ne. Ya ce a to in bata wanke mu ai za ta je tana neman suna ta wanke namijinta. Ai a sa su hidima su yi aiki. Kar wata uwa ta bari ya budurwa balagaggiya tana haila kina haila a gida, ki zo ki ni a kicin kawai ta je ta ɗebi abinci ta ci. Haka uwa, wata uwa take cewa ba ta da aiki sai dai in na dafa ta ɗiba ta ci. Na ce ki samu kwaɗo ki garƙama wa kicin ɗin, kin gama sai kin koya mata ladabi. Ba wanki na toilet, ba shara na tsakar gida, ba wanke kayan uwa, ba wanke na uba, komai ba sa yi. Sai dai ta ci ta ƙoshi, ta riƙe waya. Idan ba ta da kaya a sai mata, in yamma ce ta fita hira, ba za ta taimaki uwarta ba. Yanzu ka duba waɗannan 'yan mata ne fa, 'ya'yan wannan bawan Allah salihi. Dabbobi fa suka ɗauko suka koro fa daga tafiya uban tafiya mai nisa, suka yi kiwo. Bayan sun yi kiwon kuma suka zo wurin da za su shayar da dabbobin ruwa, suka ga maza ne maƙil ana ta turereniya kamar inda irin masu kiwo kowa ya zo da dabbobinsa, wanda mai garke 100, wanda mai garke kaza. Annabi Musa ya gan su su biyu 'yan mata matasa, wallahi ba su yi aure ba, 'yan ƙananan shekaru. Yace ma khatbukuma, me kuke nema a nan a Madiyana? Suka ce ruwa muka zo ɗiba za mu shayar da dabbobin mu kuma mu ɗiba mu tafi gida. Yace to ya ba ku shiga ba? Yace suka ce ba za mu shiga ba, an mana tarbiya, mu ba za mu shiga cikin maza mu yi cinkoso da su ba, mu mata ne. Suka tsaya a gefe sai mazan sun yi sun gama gaba ɗaya. Suka ce babanmu tsoho ne ba zai iya wannan aikin ba, shi yasa muke mai. Kun ji 'ya'yan arziki, 'ya'yan kirki, 'yan mata masu taimakon ubansu tsoho. Ba ke da ubanki da hawan jini da ciwon suga, Ya kwantar da shi, ke za ki ƙarasa shi ba. Kuma wannan yana nuna mana tarbiyya, rashin ikhtilat, rashin cakuduwa tsakanin maza da mata, kunya ta 'ya'ya mata. Suka ce ba za su shiga cikin maza ba. Malam, duk yarinyar da kaga tana shiga cikin maza, ba ta jin nauyin shiga cikin maza, cusa kai a cikin maza, ko a makaranta ko a wurin aiki ko a ina, ba ta samu tarbiyyar musulunci ba. Kuma ina gaya ma, in aure za ka yi, ka ƙara gaba. In ka je ka ɗauko macen da ta saba da shiga cikin maza, tana jin warin maza, tana shiga cikinsu, za ka sha mamaki. An rage mata kunya, an cire mata jin nauyi, kuma za ka yi mamaki ɓarnar da za ta iya maka wata rana. Da ya kamata ku riƙe mutuncinku, ku riƙe darajarku. Mutumin da ya san me yake baya cusa kansa cikin mata gefe-gefe, saboda ai akwai bambanci tsakaninmu da mu da su. Hakan sesi-sesin da ake shine shari'a, shine addini. Annabi Musa ya ce to ku zo in ce maka muku. Ku koma gefe. Ya koro dabbobin, ya je bakin ruwan. Akwai wani ƙaton dutse a kan rijiyar. An rufe rijiyar, saura ɗan wuri kaɗan ne ake ɗan ɗiban ruwa. Mutanen wurin duk sun kasa ɗauke dutsen. Dutsen, malaman tafsiri suka ce sai an haɗa ƙarci madaka dawa mutum 10 su iya yunƙurawa, su ɗan motsa shi, su yunƙura shi. Suka ce suka ga ikon Allah, Annabi Musa yana zuwa kurin ya ajiye gugarsa a gefe, ya sunkuya shi kaɗai, ya yunƙura, ya murgine dutsen nan, ya cire shi daga bakin rijiya. Aka ce kai, wannan mutum ne kuwa? Shi kadai ya shiga yana ɗiban ruwa, yana ta ɗibo ruwa, yana zubawa a irin komi ɗin nan da ake zubawa shanu ko dabbobi. Ya koro dabbobin. Malam, fi sabilillahi, kyauta ya musu. Sai da ya jiƙa da gumi sharkaf, ya shayar da su ruwa, ya ɗura musu ruwa, dabbobi suka sha suka ƙoshi. Sai ya ce wa yaran nan 'yan mata, ku tafi gida. Ya koma gindin bishiya, ya shimfiɗa, yake shingida, ya gaji tilis. Qala rabbi, ya ce ya Ubangiji,